Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a tashar mu ta Hassan English College ta YouTube, wacce nake kawo muku darussuka na koyar da Turanci daga makarantar Hassan English College. Sunana Umar Hassan, ni ne daraktan makarantar Hassan English College da ke Kano a Najeriya, a ƙaramar hukumar Gwale, a unguwar Ɗorayi. Darasin da zan kawo yau shine akan basic grammar, wato nahawun Turanci, inda za mu tattauna akan tenses. An ce tenses abin da ke nuna lokacin da aiki ya faru ko sanda ya faru a Turanci. In za a nuna haka, ana amfani ne da kalmomin da ake kira verbs. Verbs su ne kalmomin da ake kira kamar a ce aiki da Turanci, da Hausa, da Larabci su ce fi'il. To, aiki su ne verbs, kamar a ce tafiya, kwanciya, cin abinci da sauransu. To, kamar duk kalmar aiki a Turanci ta rabu gida huɗu. Akwai waɗanda ake kira regular verbs. Regular verbs, wato waɗanda suke ƙarewa da ed yayin da za su nuna abin da ya wuce, abin da aka aikata a da, to za su ƙare da ed. Asalin kalmar, kamar yadda muka gani, call ne nan, sai kuma ta koma calling, a ƙara mata ing, to sai kuma ta koma called, sai kuma wata called ɗin. Kowanne rabe-raben da suke da shi gida huɗu, akwai inda za a amfani da shi wajen nuna abin da ya faru ko sanda ya faru a da Turanci. Misali, call, ina amfani da ita, to akwai abin da za ta nuna na sanda abu ya faru. Haka calling, haka ma called, haka ma called. To, a nan su ake kira regular verbs, verbs ɗin da ke karewa da ed yayin nuna abin da ya wuce. Waɗanda kuma ba irinsu ba, su ma dai aiki ne, ma'ana verbs ne kuma, amma ana kiransu da suna irregular verbs. Irregular verbs su ne kamar waɗannan: go, going, went, gone. Ma'ana, in sun zo nuna abin da ya wuce, su maimakon a ƙara wa kalmar asalinta ed, sai ta canja, sai ta koma wani wayansu harafan, wani spelling ɗin daban, ko kuma wani furucin daban, ko kuma ta zauna ma a yanda take. To, akwai ire-iren regular verbs da yawa, akwai kuma irregular verbs da yawa. Inda za a gane su shine idan mutum ya shiga dictionary, to sai yake neman wannan kalmar ta go. To, a cikin dictionary za su kawo maka rabe-rabenta kamar haka: going, went da kuma gone. Amma akwai wasu dictionary da kuma ba sa kawo irin na waɗannan. In ka shiga kana neman kalmar call, to in ka ga ba a kawo maka rabe-rabenta ba kafin a shiga ma'anarta, to ana so ne a gaya maka cewa ita wannan kalmar da kake nema ta verb ɗin regular verb ce, wacce take karewa da ed. Amma in dai irregular ce, wacce daga asalinta za ta canja ta koma wata, ko kuma a ta zauna a yadda take, to za ta zama na sai an kawo maka rabe-raben don ka tantance wajen yin magana. In ka zo nuna tenses ɗinka, ya zama na kana amfani da su daidai. Misali, inda ake amfani da su wajen nuna tenses, za mu yi bayani akan wasu daga cikin tenses kamar haka. Akwai idan aka ɗauki kalmar farko, call, sai ka ce "I call him every day." Kenan ina kiransa kullum kullum. Hakan ya zama ɗabi'a, ya zama jiki. To, in kai niyya za ka faɗi abin da kake yi kullum ko ya zama jiki, sai ka ce "I call", ina kira. I go, ina zuwa. I speak, ina yin magana, in English, da Turanci. I write letters, ina rubuta wasiƙu. I drive cars, ina tuka motoci. Ko ka ce everyday, ko ka ce regularly, ko ka ce sometimes, ko kuma ka ce ya danganta lokacin da kake yi, every day, every week, every month. To, anan sai aka amfani da every day: I call him every day, ina kiransa kullum, ina kiransa kullum. Nan kuma sai aka ce I am calling him now, yanzu haka ina kiransa. I am calling him now, yanzu haka ina cikin kiransa. To, ka ɗauki na biyun kenan, da ƙarin am sai calling, sai shi wanda kake kira, sai ka faɗi now, yanzu kana cikin kiransa, yanzu haka kiransa nake yi. Kaga, I am calling him now, kiransa nake cikin yi. To, sai kuma I called him yesterday. Sai ka ɗauki na uku, I called, daga kai sai mai ed ɗin, na kira shi. In za ka ba da labarin abin da aka riga aka aikata, kamar kira, I called him yesterday. In a baki ne, a ce called, a rubutu kuma a sa ed ɗin don nuna abin ya wuce. I called him yesterday, na kira shi jiya. I have just called him. Aka sake ɗaukar na uku ɗin. To, wannan shi ke nuna abin da ba a daɗe da yi ba. In ka gana ma ka sa just, in ba gana ma ka ce I have just called him, yanzu nan na kira shi, ko ban daɗe da kiransa ba. I have just called him, ban daɗe da kiransa ba.
To, idan kuma na kira shi ne kawai, I called him, ba wanda ya san lokacin, amma dan ka nuna baka iya kiransa ba ko yanzu nan na kira shi, I have just called him. Sai a sa kalmar have dan a ƙara nuna yanzu yanzu, a sa just, sai a kawo ita wacce din called, wanda irinsu ɗaya da wannan da wannan, wajen amfanin ne za a bambance. Na yi, I called, da kai sai kalmar. Ban daɗe da yi ba, I have, sannan sai a ce called, ko I have just called him. To, anan ana so a ce I call him every day, ina kiransa kullum. I am calling him now, yanzu haka ina cikin kiransa. I called him yesterday, jiya na kirawo shi. I have just called him, yanzu nan na kirawo shi. To, idan muka ɗauki irregular verbs, su ma za mu amfani da su, abin ɗaya ne wajen amfani, sai dai a wajen rubutu ko furci a samu bambanci, domin nan masu ed, nan kuma canzawa ce daga go ta koma went, don nuna abin da aka aikata na aikin tafiya daga wani guri zuwa wani guri. Misali, I go to school, ina zuwa makaranta. In ka faɗa haka da kai sai asalin kalmar, yana nuna kana yi ko da yaushe, har yanzu kai ɗalibi ne. Ko I go to school, I go to school every day, I go to school every Friday, I go to school every week, ya danganta da lokaci. I go to school on Mondays to Fridays, ina zuwa makaranta daga ranar Litinin, duk wata Litinin kenan, zuwa har duk kowace rana har Juma'a. To, idan kuma ka ce I am, kamar yadda muka ce I am a nan, to sai a ɗauko na biyun, going. Nan mun ga mun ƙara wa kalmar go ing, sai ya nuna abin da ake ciki ne. I am going to school, yanzu haka ina kan hanyar tafiya makaranta. Sai kuma I went to school, na je makaranta. Kamar yadda muka ce I called a nan, muka ɗauki na uku a nan, nan ma na uku, sai a ce I, ni mai magana, ko mace ko namiji. I went, na je. Already abin ya wuce, watakila jiya ne, satin da ya wuce ne, shekarar da ta wuce ne, ya danganta da lokacin, kai shekara 100 ne, 1000 ne baya, makamantansu. I went to school, kana iya cewa yesterday, last year, last Friday, ya danganta da lokacin da ya wuce da zaka faɗa. I went to school, na je makaranta. I have just gone to school, wani ne ya zo neman ka, sai ka ce ka yanzu nan ku ka ga na tafi makaranta, ya kirawo ka a waya. "Where are you? Kana ina?" Sai ka ce I have just gone to school, ka ga yanzu nan na tafi makaranta. Ma'ana baka daɗe da tafiya makaranta ba. To, idan za ka nuna haka, sai a ɗauki na hudu, wato gone. Kamar yadda muka ɗauki called a nan, muka haɗa da have da just da called, ya ba mu abin da ba ɗaya da yi ba na kiran waya. To, sai ya zama nan kuma na tafiya wani guri ne. I have just gone to school, yanzu nan na fita, don ka nuna da fitarka da zuwansa neman naka ba a daɗe daɗe ba. Amma idan ka ce I went to school, to na tafi makaranta, bai san tsawon lokacin da ka tafi ba, ka daɗe baka daɗe ba. To, ana amfani da kalmar went. Kaɗan daga cikin tenses da za mu taɓa a yau kenan daga makarantar Hassan English College, tare da ni Umar Hassan, daraktan makarantar. Kuma ana iya samun mu ta WhatsApp don ƙarin bayani dangane da darussukan mu na makaranta da muke gudanarwa, da kuma YouTube channel ɗinmu da kuke kallo yanzu. Da fatan za a yi mana subscribe a kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin darussuka a duk lokacin da muka sa. Lambobin wayar su ne kamar haka da kuke gani, a 081 0477885596, sai kuma 09017758582. Sai mun ji ku, na gode.